Assalamu alaikum. Minista na Defense na ƙasan Iran ya fidda bayanan inda ya ce lokacin yaƙin da suka yi da ƙasar Isra'ila kwana 12 ga watan 6 na wannan shekaran, ya ce zuwa 25 aka gama, ya ce sun kashe sojojin sama wanda suka yi amfani da jirgin F-35 wurin kai hari wa ƙasan Iran. Ya ce sun kashe shi sun kai guda shida wanda suka kashe su, amma ƙasan Isra'ila har yanzu bata bayyana cewa an mata wannan illan ba, ta ɓoye wannan labarin. Ya ce sun kama, akwai wanda suka kama ma, akwai macen da suka kama jirgin da suka bugo shi, mace ne a ciki wanda suka kama ta. Kuma duk wanda suka kama, dukka wanda suka jirgin da suka kaɗo duk sun kashe su gaba ɗaya. Amma ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu, ba wanda ya fito ya bayyana cewa ga irin ta'adin da aka musu, ba su fito sun faɗi ba, sun ɓoye labarin. Wannan Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran, shi ya bayyana wannan through Minister of Defense. Sannan Abbas Araghchi ya yi jawabi shekaran jiya inda ya ce fa su ba sa amfani da social media, suna ba wa social media kuɗi irin Facebook, Twitter da Google da sauran social media, ba sa ba su kuɗi don su ringa ba yaɗa labarin ƙarya. Ce su ba sa yin haka, duk labarin da ya fito daga gunsu to labarin gaskiya ne. Sannan kuma Ismail Baghaei shi ma ya bayani, foreign minister na ƙasan Iran, wato foreign minister na ƙasan Iran su biyu ne, akwai Abbas Araghchi, akwai Ismail Baghaei, inda shi ma ya yi jawabi ya ce fa ba za su taɓa mantawa ba da ƙasan maƙwabtansu da aka yi amfani da su wani kai hari daga ƙasan Isra'ila zuwa ƙasan Iran. Wannan maƙwabtansu shine Azerbaijan. Azerbaijan an yi amfani da sararin samaniyanta tun daga ƙasan Isra'ila aka harbo missile ya zo har ƙasan Iran aka harbo ta. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Azerbaijan tana ƙarƙashin ƙasan Iran. Ƙasan Iran ne ta ba ta ‘yancin kai a 1991 aka ba wa Azerbaijan, because Azerbaijan tana ƙarƙashin Persian Gulf na ƙasan Iran. Su ƙasan Iran ne suka ba su, su ma 'yan Shi'a ne. 95% na ƙasan mutanen ƙasan Azerbaijan 'yan Shi'a ne, amma kuma suna tare da Yahudawan Isra'ila. Don kusan mai ɗinsu da suka saidawa daga Azerbaijan suna saidawa ƙasan Isra'ila ne. Ƙasan Isra'ila ne suke siyan mai ɗin Azerbaijan. So Azerbaijan sun taimaki ƙasan Isra'ila wurin yin amfani da sararin samaniyansu wurin kai hari wa ƙasan Iran. Iran suka ce ba za su taɓa mantawa da wannan ba. Duk da cewa akwai gaba tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Azerbaijan, ba a shiri, saboda ƙasan Iran ta taɓa goyon bayan ƙasan Armenia wurin yaƙin da aka yi Armenia da ƙasan Azerbaijan, inda aka gwabza yaƙi tsakanin Armenia da Azerbaijan akan wani yanki da Azerbaijan suna ikirarin cewa wannan yanki yankinsu ne, su ma Armenia suna cewa yankinsu ne. Sai Iran ta goyi bayan Armenia saboda ba ta shiri Azerbaijan. Ƙasar Rasha ta goyi bayan Armenia, suka goyi dukansu suka goyi bayan Armenia. Shi yasa Rasha ba ta shiri da Azerbaijan amma tana shiri da Armenia. Sannan kuma ba su cika shiri da Azerbaijan ba. Iran ma ba ta shiri da Azerbaijan. Wanda suke shiri da Azerbaijan shine a wannan yaƙin da aka yi, ƙasan Pakistan ta ce ba za ta goyi ƙasan Armenia ba saboda ƙasan Armenia ba ƙasan musulmai ba ne. So sun goyi bayan Azerbaijan. To wannan gaban tsakanin Azerbaijan da Iran har yanzu yana nan a zuciyan Azerbaijan, kuma yana nan sun goyi bayan wanda ba musulmai ba, Armenia, a kansu. So har yanzu gaban tsakanin Armenia da Azerbaijan yana nan kuma zai wahala ya kauda. Sannan kuma a bisani tattaunawan da ake da tsakanin Hamas da ƙungiyar da Isra'ila, da Israeli Occupation Forces, an samu nasara, inda daga ranar Lahadi zuwa Monday su sojojin Hamas za su ba da Yahudawa 20 da wanda suka mutu da wanda suke raye wa ƙasan Isra'ila through intermediaries, wato masu sulhun za a ba su. Sannan su kuma ƙasan Isra'ila sun yadda za su ba da manya-manyan ƙungiyoyi wanda aka kama, mutanen Hamas da aka kama guda shida da kuma mutanen da aka kama daga birnin Palestine guda 250, za a sake su, su ma za su koma yankinsu. Yanzu dai a taƙaice Ƙasan Isra'ila tana tsare da fursunoni daga Palestine guda 10,000 ne, amma za ta sake 250, za ta sake 250. Su ma Hamas za su sake Yahudawa guda 10, za su sake Yahudawa guda 10. A bisani, tun wannan tattaunawan da aka yi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas, ana cikin tattaunawa a jiya sun kai wani hari inda ya sanadiyyar mutane da yawa. Mutane ne daman na gaya muku cewa su Yahudawa ba su da amana. Ku lokacin da kuke cikin alkawari da su, a lokacin suke karya alkawari. Su haka a jininsu yake. Allah ya riga da ya bayanin su Alƙur'ani cewa idan sun yi alkawari za su saba, idan kun yarjejeniya da su, su za su ci amanan ku. To haka suke, haka ne Allah ya gama, Allah ya san su, Allah ya san waye ne Yahudawa. So sun karya wannan alkawarin tun a jiya, suka karya wannan alkawarin tsakaninsu. Ba a je ko ina ba ma sun fara kai hari, kuma an ce su ibe sojojinsu daga birnin Gaza su fita su koma yankinsu, wanda sun fara ibe egwa-egwa na yaƙi, an fara ibewa ana kaiwa birnin Gaza. Sannan a bisani 'yan ƙasan Palestine wanda suka gudu suka bar yankin Palestine gaba ɗaya sun fara dawowa zuwa arewa Gaza, Gaza ta arewa sun fara komawa tun a jiya, inda wannan sulhun ya nuna cewa ba za a kai hari wa ƙasan, ba za a kai hari Gaza ba, sannan kuma za su ibe sojojinsu da makamansu, wanda ƙasan Isra'ila sun fara ibe sojoji da makaman, amma kuma sun karya alkawari. To idan kuka iya tunawa, shi Donald Trump ya kira wannan sulhun da za a yi da Hamas akan cewa fa za a ba da riƙon ƙwarya na shugabancin Palestine, wanda shi Donald Trump ya ce zai goyi bayan Tony Blair, tsohon Prime Minister na ƙasar Ingila. Tony Blair ne zai zo jagoranci shugabancin ƙasar Palestine, inda za a ba shi riƙon ƙwarya zai zo ya yi shugabanci har illa masha Allahu, inda su ƙungiyar Hamas suka ce ba su yadda ba, ba su yadda ba Tony Blair ya zo ya musu shugabanci a yankinsu. Sun ce sun yi fatali da wannan kuma ba za su taɓa yadda ba. Tambaya a nan shine, me yasa an ba wa Palestine ƙasan kansu amma ba a so su yi shugabanci da kansu? Me yasa? Tambayan ku, me yasa? Na farko, ana tunanin cewa idan Falastinawa suka yi shugabanci da kansu, to Falastinawa yanzu abin da za su fara hari shine ya za a yi su gina ƙasansu na farko. Bayan sun gina ƙasansu, ya za a yi su mallaki makamai, wanda duk lokacin da ƙasar Isra'ila ta zo za ta yaƙe su, to suna da makamin da za su yaƙi, su ma suna da makamin da za su yi yaƙi. To shine abin da yake faruwa kenan. To su kuma ƙasan Isra'ila suna tsoron wannan. Shi yasa suke so su kawo wani bature Bayahude na ƙasan Ingila. Wai ya za a ce Bayahude bature shine zai zo ya jagoranci Falastinawa, kuma wanda ba yarensu ba, wanda ko Larabci baya ci, kuma ya zo yana wakiltar Larabawa? To me amfanin ba da ƙasan? Abin da Donald Trump ya sa a cikin tsarin da ya kawo na sulhu wanda ake a ƙasan Egypt, su dai wannan tsarin dai ƙungiyar Hamas sun ce ba su yarda da shi ba, kuma wallahi ba za su goyi bayan wannan ba. Sun ce ba za su taɓa goyon bayan wannan ba, kuma sun yi Allah wadai da kawo wannan cewa Tony Blair ya zo ya jagorance su. Sun ce ba su yarda ba kuma ba za su yarda ba wani ya zo ya jagorance su. Su ne za su shiga, suka ce su za su dama, su za su shiga cikin siyasan ƙasan Palestine. Ya ce dole ne Hamas za su shiga ƙasansu ne kuma za su dama, kuma ba sa so a kira su a matsayin 'yan ta'adda. Suka ce su ba 'yan ta'adda ba ne, kuma su za su, in dai aka fara shugabancin nan, suka ce su za su nemi duk wani muƙami da ke Gaza, da ke birnin Palestine. In za a nemi wani muƙami, suka ce za su nema. So amma su dai za su nemi wani muƙami, amma kuma ba wani ƙasan da zai hana su shiga siyasan Gaza. Haka suka faɗi, suka ce za su shige shi. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. In kuna neman cikakken labarin duniya, abin da ya shafi siyasan duniya, ka yi subscribing YouTube channel ɗina a nan insha Allah. Allah ya samu dace.